Ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muka fara kashe na farko a baya akan abin da ya shafi cibiyar mu ta Ibn Qayyim Islamic and Herbal Medicine. To da mu dora akan menene makasudin buɗe wannan cibiya da kuma yi mata wannan suna. So lallai, kamar yadda na faɗa a baya, dalilin karatu da muka yi ko muka fara ko muke kai a wajen malamai wanda suka ga dacewan cewa ya kamata mu fara wannan harka, ya sa muka buɗe wannan a matsayin shago muka fara, kuma da kai ga yanzu ana iya cewa zama cibiya ko kuma ya zama kamfani, tunda ana abubuwa kamar haka. Na farko, ana yin jinya marasa lafiya. Na biyu, ana yin abun da ya shafi a harkoki na production, ma'ana buga magunguna wanda muka tabbatar da ingancinsu kuma muka bar aka jarraba su a ilmance. Sannan kuma abun da ya shafi business shine buying and selling, ma'ana a sayo kaya daga wasu jihohi ko wasu ƙasashe domin a zo a sayarwa mutane kamar yadda suke buƙata. So wannan abubuwa guda uku, dalilin yin su shine dalilin fara karatun da muka yi kamar da faɗa baya. Sai kuma muka zo bayan mun yi ittifaƙi ko kuma mun shawari da wasu malamai wanda ba zan manta da su ba, Allah saka musu alkhairi. Bayan waɗancan malamai da na faɗa ko malami na da na faɗa wanda ya ɗora ni akai, akwai ɗaya daga cikin wanda suka ɗora ni akan wannan layi, shine marigayi Malam Ibrahim Adam Sahibul Lihiya, Allah ya ji kansa rahama. Yana ɗaya daga cikin wanda ya ci iya ƙoƙarin sai ga cewa na bar duk wata harka da nake don na dawo kan wannan layi na harkar magunguna. Daga ciki bayan shi akwai malaminmu Malam Muhammad bin Usman Ashakatawi Algombawi, shi ma ya ba da nasa gudumawa tsawon shekaru akalla da sama da shekara 10. Wannan mun tattauna da shi a kan ma yadda za a fara wannan harka. Sannan abu na gaba na malami na gaba shine akwai Malam Musa Yusuf Alhausawi, shi ma Allah saka mana kairi, ya bani gudumawa da shawarwari, har ma yana ɗaya daga cikin wanda suka fara nema min wurin da zan zauna domin wannan harka, da dai sauran malamai wanda waɗansu mun yi karatu a wurinsu, waɗansu kuma muna harkoki na ƙungiya, wasu kuma muna harkoki na kasuwanci, wanda insha Allah a hankali hankali za a dinga jin su. So wannan suna da aka sa wannan cibiya na Ibn Qayyim, menene makasudinta? Makasudin wannan suna shine wannan bawan Allah ko wannan malami wanda aka fi sani da Ibn Qayyim Aljauziya, malami ne wanda ya bada gudumawa sosai a bangarori na addini da kuma ɓangaren lafiya. Yana ɗaya daga cikin littafansa wanda na ƙaru da su kuma nake kai shine littafin sanannen mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda a cikinsa akwai ɓangare guda a kusan mujalladi na ƙarshe a cikin mujalladansa wanda ya ɗauko a shafi ko babi ko kuma yanki guda mai suna Ɗibbin Nabawi. So wannan amfanuwa da wannan da na yi sosai, sai na ga ya kamata na yi kara wannan babban bujimin malami kuma ɗalibi ga babban shehi a Sheikh Ibn Taimiyya rahimahullah, wanda da mun san Musa Ibn Taimiyya ne, sai kuma muka yi ittifaki akan sa Ibn Qayyim, tunda littafinsa ne muka fa'idantu da su, da shi kuma muka ɗauru a kai da irin gudunmawa da yake bara, wanda har yanzu akwai tasirin da nake samu sosai idan na koma da fa'idoji a cikin littafin sannan na Dibbin Nabawi, a cikin littafin nan na Zadul Ma'ad. So wannan na shawarci shi malami na Sheikh Ali bin Muhammad Ibrahim a doktor, ya ce lalle wannan suna ya yi, kuma aka masa rajista da sunan a matsayin kamfani. Kuma alhamdulillah har yanzu muna fa'idantuwa da wannan suna da kuma wannan bawan Allah da muka sa sunansa da littafansa da muke samun fa'ida. So abu na gaba shine irin tasirin da muka samu akan wannan suna ɗin. Gaskiya alhamdulillahi muna samun karɓuwa dalilin wannan suna ga waɗanda suke da ilimi da dan gwargwado, kuma suka san wannan malami, kuma suka san irin gudunmawa da ya bayar a ɓangaren Lafiya bayan ɓangarori na karantarwar addini. So wannan akwai, bana manta, wani malami da ya kira ni daga, na ko daga Togo ne, da kuma wani da ya kira ni daga Nijar shi ma, suka ce wannan sunan da suka gani a wannan shafi na wani Ibn Qayyim shine abun da ya ƙara burge suka gane cewa lallai wanda ya sa wannan suna yana da kyakkyawan aƙida, kuma daidai gwargwado inda har yana bin karantarwa Ibn Qayyim Aljauziya, to lalle ya samu ilimi kuma zai amfana da al'umma. So wannan sai ƙara min ƙarfin gwiwa, maimakon na sa suna na zamani sai ɗauki wannan suna da wannan babban malami, kuma muka yi masa takwara da wannan kamfani ko wannan cibiya, ko muna samun fa'idoji, alhamdulillah wa billahi tawfiq. Sannan abu na gaba shine, a dalilin wannan suna, alhamdulillah, ya sa muka ƙara ƙoƙari wajen bincike akan wannan layi na harkar magani, musamman a littafin wannan bawan Allah da nake faɗa dai cikin Zadul Ma'ad, wanda ya yi magana akan abubuwa da yawa na addini kuma ya magana akan magani. To insha Allahu za mu takaita nan saboda kar bidiyo mai tsawo. Darasi na gaba za mu magana akan ƙari akan sunan da aka ce Ibn Qayyim Islamic medicine ko Islamic herbal medicine. Me ake nufi da Islamic medicine ko me ake nufi da herbal medicine? Wannan insha Allah ta'ala bidiyo na gaba za a ji ƙarin bayani, kuma za mu fayyace wa mutane tambayoyin da suke yi insha Allah, gwargwadon abin da Allah ya da mu na bambancin traditional, herbal, Chinese da kuma Islamic medicine, me yi bambancin su ko kuma me suke nufi. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu wannan ƙoƙari. Muna fata Allah ya albarkaci wannan cibiya tamu, Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da al'umma baki ɗaya da wannan ilimi da muke dan samu, ko wannan muka dan samu wanda muke amfani da mutane da shi. Kuma insha Allah za mu ringa kawo mataki mataki har mu zo muna ba da ilimi gurgudun abin da Allah subhanahu ta'ala ya sanar da mu, domin na nesa su amfana, na kusa ma su amfana. Haza billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.